TV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Kamar yadda masu kallo muke gani, tashar Ƙauran Gwandu TV za ta kawo muku yadda zaɓen ƙananan hukumomi ya kasance a faɗin jihar Kebbi a wasu wurare da muka samu zuwa domin ganin yadda zaɓen ya kasance, inda muka fara zuwa rumfar da gwamnan jihar Kebbi zai gudanar da kaɗin ƙuri'arsa kamar yadda za mu gani.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare.
Baya ga kaɗin ƙuri'ar da gwamnan jihar Kebbi, mun samu zantawa da shi, ga abin da yake cewa.
Eh to, a ficewar babban jam'iyya, wani lokaci in mutum ya ga an fi ƙarfin shi, a sai ka ga ya kauce. A ce faɗan da baka iyawa sai ka mai shi wasa. Saboda haka mun sha faɗa, track record ɗinmu shine ce sun rege sun gani duka 'yan Kebbi State ne, kuma sun ga abubuwan da muka yi, sun ce ba mu iyawa, sun ce mun ɗauka ayyukan nan mun cika gaba ba za mu iya ba. Mun ko mun nuna musu muna iyawa, saboda muna da tabbacin cewa mun wa mutanen Kebbi alƙawarin cewa ba za mu zo mu yi abubuwan da ba su kamata ba. Resources ɗin Kebbi State za mu tabbatar da cewa mun yi applying ɗin shi gehen ma'aikata. Mun tabbatar da cewa ma'aikata sun tabbata, ko jiya sun zo mutanen NLC sun jaddada goyon bayan su ga wannan gwamnati, kuma sun tabbatar da cewa wannan gwamnati za ta yi musu adalci, saboda ma'aikata ba sa biyan bashin albashi, ma'aikata ba su biyan bashin, ma'aikata ba su biyan bashin pension, sannan ba su bin bashin gratuity. Irin mutanen da Allah ɗauki rayuwarsu ba su bin bashi, mun biya iyalansu. Saboda haka insha Allah wannan abin da muka fara haka za mu dage bayan da Allah mu tabbatar da cewa muna yin abubuwa.
A daidai lokacin da muka ci gaba da zagayawa a wurare daban-daban, mun samu zagayawa a mazaɓar Badariya ko Latarasa, inda muka haɗu da Alhaji Bello Ɗanƙane, ga abin da yake cewa.
Mutane sun fito sosai. Kamin ma a kawo kayan zaɓen na, mutanen da suke nan sun fi haka yawa, amma aka ba su magana aka ce su je su koma kamin a kawo kayan. Kuma yanzu kaga yanzu kuke zuwa na yanzu ake kawo, kaga mutane. Don haka mutane alhamdulillah za su fito kuma za su kada ƙuri'ar su insha Allah cikin kwanciyar hankali.
Menene gamsuwar ku ga su kansu kayan zaɓen da aka kawo, cikakku ne kuwa?
Gaskiya an kawo da kayan zaɓe cikakku, sannan kuma kowace runwa a Kola Tarasa Ward an ba su kayan su runwa 31. Kuma yanzu ga magana da kai maka magana, sai da ni tsaya an ka ba kowa nashi, sannan na zama na ƙarshe na ɗauka na wani zona.
To abin da ya shafi sha'anin tsaro, ka san ba za a yi zaɓe ba ba tare da jami'an tsaro ba, ko akwai jami'an tsaron da aka kawo muku?
Ba shakka, insha Allah an kama zaɓen jami'an tsaro kowace runwa, duk runwar da akwai a nan Kola Tarasa an kowace tana da jami'an tsaro, kamar yadda kuma ga police ga nan, ga shi civil defense ya je ya samu wani abin da zai ci ya dawo. To don haka kowace runwa da wadda da jami'an tsaro ɗaya ko biyu, kowace Kola Tarasa insha Allah ruwa 31.
To wani fata gare ka na ganin an gudanar da zaɓe cikin lamai lafiya?
To alhamdulillah, fata ta kamar ta bisa hanya take, don yanzu kusan a ce baya na gano runhunan da ake nan ana zaɓe hankali kwance, ko mutane sun fito kwansu da kwarta suna zaɓe domin mi, domin a ba mai girma gwamna goyon baya bisa ga aikin shi ke na alheri. Musamman mutanen garin Birnin Kebbi, zaɓe ko da kwana an kace a tashi, ko da dare an kace a yi zaɓe, za su fito su yi zaɓe. Yanzu ka ji nan tsayawa ka aka mutane suka aka kawo kayan zaɓe, amma kaga mutane suke fitowa suna tururuwa su yi zaɓe. Don haka alhamdulillah na san za a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya, kuma mutane za su ba da goyon baya ga wannan zaɓe, saboda an aza musu ɗan takara suke so. Ɗan takarar da an kasa na chairman wanda ake so ne, na mataimakin shi wanda ake so ne, mu na Kola Tarasa kansila mun kasa da kanmu. Don haka za mu tsawo mu kare namu.
Shi ma ɗan takarar kansila na mazaɓar Ɗan Galadima Ward, Honorable Suraji, mun samu zantawa da shi kamar haka.
Alhamdulillah, mutane sun hito kwansu da kwarkwatarsu, maza da mata, domin su je wannan ƙuri'at insha Allah.
Kayan aiki muna ma wurin da aka raba kaya tun da sahe, kuma kaya sun isa ko ina cikin lokaci, kuma an rarraba kaya yadda ya kamata, kuma mutane suna can suna aiki. Shi yasa ma muke muna zagayawa yanzu domin mu tabbatar da cewa abin nan da aka bayar na kayayyaki na aiki ana aiki yadda ya kamata. Yayin da duk muka ga wani kurakurai kuma sai mu yi tsaye mu ga cewa an gyaggyara su.
To wuraren da ka ziyarta, ya ka ga fitowar mata ga wannan zaɓen?
Mata suna fitowa sosai. Duk inda muka je mun ga mutane, mata suna fitowa, kuma wasu suna kan hitowa.
A A ci gaba da gudanar da zagayen da muke yi, mun samu zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Jega, inda muka haɗu da shugaban ƙungiyar TKG, wato shi ma ya tofa albarkacin bakinsa dangane da yadda ya ga zaɓen yake gudana kamar haka.
A ranka ya daɗe, gashi mun shigo wannan garin kuma ana gudanar da zaɓe a wannan yankin naku. Mun so mu ji menene za ka ce da kaga al'umma sun fito a yau domin zaɓen ƙananan hukumomi.
Ba abin da za mu ce gaskiya, kamar yadda kace, sai mu ƙara wa Allah godiya. Wannan fitowa da mutane suka yi da yadda zaɓen samu karɓuwa yana da alaƙa da wane ne jagoran jiha, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Kauran Gwandu. Ayyukan shi na alheri yadda suke yaɗuwa ga al'umma, ban zaton ya shirya wani abu ko a shirya ɗan gwamnati shi a samu cikas ko akasi. So wannan fitowa da kaga mutane sun yi, ni na san idan akwai jagora na gari irin wannan za ta faru. Kuma Allah ya ba mu jagora na gari, kuma al'umma sun nuna damuwarsu ko kuma gamsuwar shi da jagoran mu, gwamnan jihar Kebbi. Shi yasa ga wannan cika da ake dan zaɓe, mutane sun fito kuma abin gwanin ban sha'awa.
To menene gamsuwar ku da irin yadda kayan zaɓe suka iso? Sun iso cikin lokaci ko ya?
Wato kasan ita hukumar zaɓe ta jiha, duk da ana kiranta mai zaman kanta, mai yancin kanta, ai ƙarƙashin jaran gwamnatin jihar Kebbi take. Shi Allah ya ba dama, kuma shi doka ta ba dama naɗa shugabannin wannan hukuma. So mutanen da ya naɗa, mutane suka san abin da suke yi ne, kuma sun san kowa ya jagoran shi. So duk abin da muka gani na kaya sun zo da sauri, an fara aiki da sauri, ba abin mamaki ba ne, saboda kullum jagora shine jagora, kuma abin da jagora ke yi dole mun baya su gani su yi abin da jagora yake yi. So wannan fito kayan zaɓe tun da safe har an fara zaɓe wajen ƙarfe 8 ko da ƙarfe 12:30 har an fara, har an ƙara zaɓe wasu gurin funa, har ina jin nan da muke ma collation center ne na wani ward na Magaji A, har an fara kawo result da wajen ward unit uku ko huɗu ko biyar. Su kaga kina an fara da wuri, an kawo kaya da wuri, an fara da wuri, kuma aiki ya tafi lafiya lau har an samu wannan damar.
To da ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi na ganin an kammala yadda aka soma shi wannan zaɓen lamai lafiya kuma an kammala shi lamai lafiya?
Dukan godiya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Akwai alƙawarin da Allah ya yi, idan kuna shugaba na gari, insha Allah komai naku zai zama na gari kuma ingantacce. So shugaban da Allah ya ba mu a jihar nan, muna yawan faɗin alheran shi na kirkin shi, yadda yake gudanar da gwamnatin shi. To idan ba kuma wani fa ko yadda yake taya da al'ummar shi, ina jin da yake ku ma a nan Kebbi kuke tare da mu, kuma yan jarida kuke, kuna da labarin a kwanan nan mai girma gwamna ya saki ɗimbin kuɗaɗe ga al'ummar jihar Kebbi, wajen mutum 65,000, ko zai karɓi dubu ɗari ɗari. Wannan mutum 65,000 kullum kawai muke cewa sun wuce yawan mutane suka zaɓe shi. So kenan da wanda ya zaɓe shi da wanda ya zaɓe shi ba kowa ya dawo nashi. Ba ka yi mamaki ba ganin cewa babbar jam'iyyar adawa ta jihar Kebbi ba ta shiga wannan zaɓen ba, saboda ta san ba rawar da ke takawa, saboda wanda za a yi don shi ya wuce ai da shi a Kebbi a halin da ake ciki. So duk wani abu da muke gani aiki ne na jagoran mu, na shugaban mu. Ba wanda muke cewa al'ummar jihar Kebbi, idan ƙaura ya ci gaba da zama yanda yake ko fiye da yake, amfanin ku. Don ba abin da ke buƙata sai addu'ar mu tsakanin da Allah, al'umma su wa shugaba addu'a, abubuwan da yake na alheri Allah ya sa ci gaba da shi. Mun ni dai kula nake cewa Allah ya sa ya fiya da abin da yake yi. Idan ka gani, idan wato ba mu inda muka fara magana abu ƙaura yayi wannan ko a dalilin ƙaura ake wannan, wala lokaci baya isa. Amma dai a gani a ƙasa duk a Kebbi mun rasa dan adam zai ce ƙaura yayi illa kaza, mun rasa har yanzu ne zai ƙaura illa kaza. So duk wannan cigaban da kake gani, a fito zaɓe, babban jam'iyya ta kasa shiga da sauransu, a kawo mutane ingantacci su yi takara. Mafi yawancin mutane suka zaɓo, in kashi 90 da suka zo zaɓe ba sun fito saboda 'yan takarar mu ba ne, sun fito saboda waye jagora su, waye ɗora su. So muna godiya ga Allah da ya ba mu jagora, kuma Allah ya ci gaba da mashi jagoranci. Mu ma jiya mu Allah ya ci gaba da kawo muna alferan da alferan shi.
Daga nan muka samu isa a ƙaramar hukumar mulki ta Aliero, inda muka haɗu da ɗan takarar kujerar ƙaramar hukumar mulki ta Aliero, inda shi ma muka samu zantawa da shi kamar haka.
Sunana Abubakar Jara Aliero, ɗan takarar chairman na Aliero Local Government. Zaɓe ya faru a Aliero Local Government yadda kuka gani, an yi shi cikin tsanaki, cikin mutunci, wanda ya zan security ma ba su ko samu damar yin wani abu illa su yi kallo, wasu su ma kwana suke yi saboda ba su da aikin da za su yi. Mutane na nan suna zaɓe yadda ya kamata. Zaɓe mutane sun hito yadda baka tsammani.
Kuma ba abin mamaki ne ba, saboda shugabancin da suka samu wanda suka yarda da shi, kuma aka zo aka samar musu waɗanda suke son su zaɓa, wanda an nasu. Shi yasa babu abin mamaki ba ne yadda mutane suka hito suka zo suka yi zaɓe cikin mutunci da walwala.
To kai ne ɗan takara, ya kake ganin yadda mutane suka fito kwai da kwarkwata a wannan zaɓen?
A gaskiya ba da mamakin hitowar mutane yadda suka hito tururuwa gaba ɗaya suka zo suka yi zaɓe, saboda irin ƙaunar da suke nuna min na so, shi yasa suka yi abin da suka yi.
Wani tabbaci za ka baiwa al'ummar ka cewa lalle za ka baiwa mara kunya da zaran aka rantsar da kai a zaman zaɓaɓɓe na wannan ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Aliero?
Tabbacin da nake ba su, ni ba mulki nake yi ba, shugabanci nake yi. Shugabanci ana yin shi ne da mutane, sai abin da mutane suke so shine za a yi, da yadda su da maganar su da zama da aka yi da su da amincewar su, shi ne a shugabanci. Mulki kuma ana yin shi mutum guda in ya yanke hukunci shikenan, ba wanda zai ce wani abu, ya kare. So saboda haka wanga mulki na siyasa, mulki ne wanda za ka yi tare da mutane da yadda su da addu'ar su, sai ka ci gaba da abin da za ka yi wanda ya kamata ka yi musu.
Daga nan muka yada zango a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi domin ganawa da ɗan takarar kujerar ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Honorable Ɗahiru na Yaya. Shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, muka zanta da shi.
Su abubuwa na zaɓe, alhamdulillah, zaɓe ya gudana kamar yadda ya kamata ya gudana, kuma an yi zaɓen nan dangane da yadda doka ta ta zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma jiha baki ɗaya. Alhamdulillahi, zaɓe duk yadda aka san zaɓe ya yi daidai.
Na san ka zagaya wasu wurare mazaɓin ne domin ganin yadda zaɓen yake gudana. Menene gamsuwar ka ga da ka ga musamman mata sun fito a wannan zaɓen?
Kai ka ce haka nan. Ni iyaka tarin hwata na je na yi zaɓe, saboda dokar zaɓe ta hana min in zagaya zamowa ta ɗan takara. Amma da ita runhwata 006 ta kwaɗaga garka hakimi, na ce na jiha ƙuri'a ta tare da mutanen ku sun same ni nan wurin, kuma alhamdulillah ya kuwa da an ka yi har dai in ce ma wagga ita runhwa 006, ina tabbatar ma da cewa har bayan azahar ɗin nan mutane da mata ba su kace ba, suna son kowane yi casting ɗin vote ɗin shi, saboda babban runwa ce. Abinda take da wajen 2,000, sai da aka yi merging ɗin wasu runhunoni, sai aka ce iyakar runwa ta tsaya 750. To shi ya kutun ɗin wannan runwa. So in ka diba kuma ba history na ƙaramar hukumar mulki da Birnin Kebbi a waɗan Amursa, wannan runhuwar ta kowace runhuwa gwagwarmaya da kuma kawo ƙuri'a a wannan gundumar.
Wannan tambaya ta guda biyu ne. A lokacin da ana yakuwan neman zaɓe, mazaɓar Marafa da kuma Nasarawa 2 sun bayyana cewa su za su bayar da ƙuri'u fiye da ma mazaɓarka da ke Ambursa. Yanzu wannan bayanin ya nuna da cewa kana son kenan sai an goga tsakanin waɗanda.
Ai malam, bari in faɗa ma. In dai za a yi based on percentage, a ce percentage na yawan da annan, to babu wata runhuwa da ka can ko kuma wani wanda ka can Ambursa. Sai dai in ba a yi based on percentage ba, an ce a yi based on yawan ƙuri'a. Mun san da cewa a Nasarawan sun yi mu ƙuri'a saboda da Nasarawa 2. Dalili kuwa yawan da a gare su, abinda a gare su unit 64, Nasarawan ita adda unit 55, mu unit abinda a gare mu 24. Amma in an ka ce za a bi percentage, to Ambursa ba ta ciwa ga
Kuma ga su da gwamna. To ya tabbacin cewa za ka aiwatar da muhimman ayyuka domin mara ƙoƙarin da shi gwamnan jihar Kebbi yake yi wajen kyautata da kuma inganta rayuwa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wa tambayar da kai ne, saboda in dai a ƙaramar hukuma ce, a babu fariya, saboda rayuwa ta dunni aiki da ni a ƙananan hukumomi na yesu shekara ta 35, ban taɓa ɗaga zuwa ko ina ba illa aiki a ƙananan hukumomi tun muna Sokoto State. Ina jin na shiga aikin ƙaramar hukuma tun 1977, kuma ban taɓa barin ta ba ta 2012, lokacin da na aje na kai shekara 35. Sannan ka sani, ni ban taɓa wani karatu ba Wanda dai karatu na wanga wanda ma'aikaci zai yi in ba karatun ƙananan hukumomi ba, tun daga certificate har national diploma har higher national diploma na a HND nawa a kan local government ne karanta. Don haka ina da abubuwa da yawa waɗanda na samu dama a kansu, kuma na karance su, kuma ni zanna a local government daban-daban, waɗanda kuma na ƙirƙiro su abubuwa wanda an daban-daban tun muna Sokoto State. To shi na nika son in amfani da wannan damar, in yi amfani da karatun da na yi da kuma irin fahimtar da na samu da experience da na samu da exposure din da a gare ni ga aikin ƙananan hukumomi, na son in display din su a Birnin Kebbi Local Government. Na farko zan baka misali, dan ni na kana in kama baki na hoto. Tun da farko farko ina iya tunawa da na fara zama babban ma'aikaci, that was 1989, 1999, ka ta Illela Local Government, lokacin an ka buɗa ta, ni kirkiro border market ta Illela wadda take tsakaninta da Konni muna da Niger Republic. Ni kirkiro wannan modern market din, kuma yanzu haka suna cin gajiyar ta yadda haka zato. Ga lokacin da zana treasurer a Illelan nan, babu wata local government da akwai a jihar Sokoto wadda ta kai Illela samun revenue, kuma saboda waɗannan kasuwanci. Mun kai jiha aka kawo ni Kamba. In ka je nan Kamba tashar Garba, akwai shaguna na nan guda 72, ni na yi su ina director of finance na Dandi Local Government. Ba don komai ba ko don kirkiro mu ƙananan hukumomi samu karuwa ga revenue wanda ke shigo su, don shi zai taimaka ma ƙaramar hukuma ko da a can federal level. Na dawo na an haka wani Birnin Kebbi, ina iya tuna 2007 or 2006, ga shaguna nan wajen nagari, ina acting director finance ne su guda 72. Ka fahimta? To wa'annan experience suna na kai na kaso in display. A lokacin gwamnati sai na samu ɗakin gari, an bani sole administrator. Lokacin an ka ce na aji aiki, an ka bani an bursa kardi. Ina ma'aikaci na a Aliero. Da na taho garin ga farkon abin da nemi shaguna suna nan bakin tasha. Farkon farko guda 36. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara Birnin Kebbi Local Government internal generated revenue, that's IGR. Wasu ba su kusan da haka ba. Ka fahimta? Saboda wannan tambayar da ƙarshe san ce na ji daɗin wannan tambayar da kai ne. Kuma nan rikon da aka bani shekaran jiya ga yanzu akwai shaguna sana ban ko buɗa su ba, guda 15 suna nan nan tasha an bar su, ban ko buɗa su ba, brand new ne. Niyya ta sai in yanzu Allah ya kaddara mun zo, zan sa a commissioning nasu, kuma in buɗa su, kuma in ba mutane yan kasuwa su ke zuwa kasuwancin su. Kuma na tabbata it will be a very good benefit. Kamar ni ma misali, waɗanga shaguna ne a nagari. Ga shekarar nan ko da mun ka zo Birnin Kebbi Local Government tana cikin ha'ula'i, saboda ga lokacin abinda a total abin nan collection ɗinta daga federation account was just 8 million, bayan suna da albashi na 60 million, so half salary ake biya. Amma da Allah kaddare mun ka samu yin waɗannan shagunan, sai mun ka samu IGR ɗinmu ya ƙaru, wanda yake Birnin Kebbi Local Government ta zama to ina jin ta biyu ma ga samun allocation. To kuma because of that effort da to shine na kaso in Allah ya kai mu ya yarda in taho in zanna a Birnin Kebbi Local Government in hidda wasu abubuwa na daban waɗanda akwai lalurori da yawa waɗanda mutane za su amfana. Shekaran jiya in kana ai tunawa nan ina aspiring ɗin ga na goyi bayan abin da ko kuma na ba da ƙarfi abin da mai girma gwamna ke yi, saboda budget ɗin shi abin da ya nuna aiki da kuma taimaka ma al'umma da ba da empowerment. Shi a sunan budget ne ko? To nan shekaran da shekaran ne in fara ɗin 1000 women, na biɗo wasu abin nan NGOs na cewa su zo su ba su training on various fields wajen mata 1,000. If you are around ko kuma wanda a dan Kebbi ya san da haka nan, just da ya wuce 3 days da commission ɗin wannan abubuwan ba, mata 1,000 kuma mun ba su training field ɗin da a gare su daban-daban. Time abba ishan ba da mun yi tsaye mun ba su empowerment, amma mun tabbatar cewa duk wanda ya train ne ya samu certificate ɗin shi tana nan ga hannu ne. Abinda manufar mu shine da Allah ya kaddar muka zanna in office bayan wata ɗaya ko.
Wata 2 za mu kira waɗannan matan, don already an ba su certificate, sannan sun muna da contact da su, za mu ba waɗannan matan empowerment wanda insha Allah zai taimaka musu ga zama su na rayuwa. Na ji daɗin tambayar.
Daga nan muka samu zantawa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta jihar Kebbi, inda shi ma bayan ya gama gudanar da tashi kaɗin ƙuri'a sai yake cewa.
Alhaƙiƙa yadda na ga gudanarwar da an kai ta zaɓe a mazaɓata da kuma sauran mazaɓi a nan cikin birnin Kebbi Local Government, abin ya bani sha'awa, na ji daɗin ganin haka na. Saboda duk inda na je da kuma ni nan inda na jefa, an yi shi cikin tsanaki, babu tashin hankali, babu haya-haya kamar yadda aka saba a can da. Zaɓe dai da ka san ana yi ne a Turai cikin lumana da fahimtar juna, haka aka zo aka yi. Na zo na zauna, an bani, an tantance ni, sannan kuma an bani katin jefawa, na damfara yatsana ga inda na zaba, kuma na je na kaɗa ƙuri'a. Bayan haka na sannan na dawo, kuma daga baya da aka tashi ƙirga kuma muka je muka zauna aka ƙirga cikin lumana. Duka jam'iyyun da annan, ina ganin da guda biyu ne ko uku da mu APC, aka ƙirga, kowa ya aminta, sannan aka watse. To haka ake so al'umma su zama abu guda, zaɓe kada ya rarraba su. To amma wannan kun sani, ni ma na sani, bai samu ba sai da muka samu gwarzo shugaba Comrade Dr. Nasir Ƙauran Gwandu, don ya zo ya koya mun cewa siyasa ba gaba akan ta ba. Dama manya-manyan jam'iyyun guda biyu ne, APC da PDP. To cikin irin ƙwazon da yake na mulki da daidaitawa yadda ya kamata, su PDP suka ga cewa ko suna Allah ya ba mulkin ga ba su ga abin da ya yi, suka dawo suka ce kai, mu mun bar ma ba mu koma zaɓen. Wannan abin da ba a taɓa yi ba ne a jihar Kebbi, a taho a ce sun ce sun janye ba su yi, saboda kawai suna ganin adalcin shi. To kaga wannan ita aka cewa siyasa ba da gaba ba. So irin wannan nake so su ma wanda muka zaɓa su yi koyi da shi gwamna Comrade Nasir Ƙauran Gwandu na yi wa jama'a adalci duka, da yan APC da yan PDP da yan kowa. Idan mutane suka ga yi musu adalci, to sai ga lokacin da an ka wani zaɓe an ba da haɗin kai da goyon baya ba tare da an yi hayaniya ba. Kuma mun gode ƙwarai da gaske da jama'a sun ka ba da haɗin kai, sun ka lura da cewa mulkin gana APC, mulkin Ƙauran Gwandu, mulki ne mai sun kawo ci gaba, kuma sun ba shi haɗin kai. Ya ma zai yi haka? Ai ina ganin sa'ad da jihar Kebbi ta yi ta zaɓi gwamna wanda shi a shirye yake kafin ya karɓi mulki. Shi ya zo da manufa, ya zo da shiri. Don haka ba korona zai yi ba, don bai ya nuna korona shi ba. Da tuwa ya fara aiki ka'in da na'in, kuma mun ga abin da ya yi cikin shekara guda. Wanda gaskiya in za a yi shi adalci, ba a taɓa yin nasara samun ayyuka da yawa masu fa'ida masu alfanu kamar yadda ya yi ba. Ita ma dai wannan babban birnin jiha kun sani da take abin kunya ne ga duk jihar Kebbi idan ya fita waje ya ga yadda manyan biranen su suke cikin birnanci da wasu abubuwa na ƙayatarwa da kuma amfanin jama'a, kamar titi masu kyau da za su kai ka ko'ina, kamar sakatariyar mai kyau da za ka yi alfahari da ita. To wannan da zuwa shi ya samar da wannan abubuwa. Gaskiya mu alhamdulillah. To kuma ina tabbata maka shi da ya zo ya kasa ayyukan shi, ya ce akwai phase one, Waɗannan ai alƙawuran da yawa jama'a lokacin kamfen, ya ce sun yi zama kusa gare shi su ake sa. Sannan ya ce bayan ya kama da waɗannan, sai ya taho da ayyukan da shi yake ganin sun dace, jama'a kuma suke ganin sun dace, kamar irin su local government da sauransu. Na san ya ce zai faɗaɗa su, kamar irin aikin ma'aikata zai 5 kilometers ko wace local government, amma ya ce bayan zai yi su sai ya ƙara waɗannan ayyukan da ya alƙawarra ma jama'a lokacin kamfen. To su kuma waɗanda za su biyo baya. To kaga ashe yana da plan na ya ƙara waɗannan, zai yi waɗannan, kuma zai faɗa da waɗannan da sauransu. Kuma duk abin da yake yi daga jama'a ne yake ji gare su, in sun ce suka kawo kokin su yana rubutawa. Duk wanda ya yi kamfen da shi ya ga haka nan yake yi. To mu dai alhamdulahi mun samu gwamna wanda yake ya zo ya yi ta aiki ne har lokacin wa'adinsa ya ƙare. Insha Allahu muna fatan Allah zai ba shi iko shekara 8.
Kamar yadda masu kallo muke gani, wannan gidan TV na Ƙauran Gwandu TV Online shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan gagarumin zaɓe da yadda ya kasance. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin ci gaba da ganin ɗimbin shirye-shiryen a gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Kwamar Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu take gudanarwa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Ƙauran Gwandu TV.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.